Assalamu alaikum 'yan Nijar. Zance na akan ku ne. Yau muna le 25 Décembre, wato saura kwana 2 a yi zaɓe kenan. To, ba ni tilasta ka, amma dan Allah dan Annabi, idan ka tayi zaɓe, kar ka yi dibin mutum cewa ya baka kuɗi, wai ka je ka jefa mai, in ka san mutumin nan ba adali ba ne. Ka je ka yi zaɓe na tsakaninka da Allah, ka ɗauki mutum wanda kake ganin cewa zai iya maka adalci a rayuwarka. Shi ne muke fata gare ku, 'yan Nijar. Ku gane cewa wannan duniya da ake ciki yanzu, wallahi tallahi, ƙasar mu ta Nijar mu ne baya yanzu. Mu ne baya. Kai, wanga shugabannu namu na Nijar, abin da suka ɗauki Nijar shago. Kowa ya zo ya buɗa ya samu riba ya ruhe, wani ya zo ya buɗa ya samu riba ya ruhe. To hakan gane suka mai da wagga siyasa ta Nijar. Babu mai kishin cewa in ya hau zai yin wani abu na ƙaruwa wanda 'yan baya za su ƙaru da shi. Babu shi. Tunda inda akwai, ka diba ka gani tun lokacin Tanja. Nijar lokacin nan ma ba wani abu wanda ake amfani da shi. Menene muke amfani da shi lokacin Tanja? Amma yanzu da baya nan ya kau, ga abubuwa ana amfani da su, su uranium, su zinariya, su petrol, ga su nan da dama ana amfani da su cikin Nijar. Amma kuma har yau mu ne baya. Gara ma lokacin na Tanja da yanzu. Tunda lokacin Tanja kowa san cewa yaro ɗan shekara 5 bai biyan kuɗin asibiti. Kamata a ce Nijar duk wani saƙo da ke ƙauye, karkara, a ce akwai wuta da ruwa. Wallahi wanga abun bi kawai su kaɗai sun isa su bunƙasa arzikin Nijar. Ka gani ko? Babu tsaro. Likita babu. In ka je likita, sai ka iske mutum, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekaran jiya ina shirin tahowa daga gida, muka je likita ganin wata sista tawa. Ba ma na sai in faɗi. Wallahi tallahi. Allah dai ya taimaka. To saboda haka ya rage mana kwana 2 mu yi zaɓe. Ku zaɓi nagari. Ku zaɓi wanda kuke sa ran zai yi muku adalci a rayuwa. Shine kawai abin da nake gaya muku.